Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba, ko kuma in ce ɗalibai. Ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. Ina fatan kowa da kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar kullum, kamar da muka sani, sunana Injiniya Salo Yusuf. Wato yau ina so mu yi magana akan sakamakon muna da bambanci na lokaci, sannan kuma muna da bambanci na ƙasashe, ma'ana region. Wannan dalilin yasa akwai wasu tool-toolai da aka yi waɗanda musamman a wani region ɓangaren aiki da su zai iya bada ciwon kai. Hakan ta samo asali ne akan bambanci na countries da kuma bambanci na lokaci, wanda misali akwai lokacin da idan ka ka buɗe wani tool zai rika nuna maka ba network, ko kuma idan ka ka buɗe wani website sai nuna maka ba network. Ba wai ba network bane ko kuma babu wani abun alamun data da zaka iya lalaba, a'a, kawai dai saboda ɓangaren ƙasar da kake ba a bashi umarni ya buɗe kai tsaye bane, ko kuma a'a ɓangaren. Yanzu bari in ɗan gwada da Binance domin mu ga abin da ke ni, wanda wannan tana faruwa akan har a tool. Misali yanzu idan ka duba, ga wani abokin aikin mana yake tambayar cewa yana ganin a yanda ya buɗe phone service tool yana ganin irin wannan matsalan. Kaga dai an ce "Check your internet connection", sai aka ce nan ne "Data socket error 1060", sai aka ce "Connection time out". Kawai ka ce okay, ka gani. Amma idan ka lura nan me aka ce? "Connection error". To kai ana ka tunanin ɗalibi, sai kai tunanin kai me ya haɗa ka da wani connection har ake samun error? To bari nuna ma wata dabara da ƙwararri suke amfani da ita a yanda suke son su yi maganin duka irin wannan matsalan. Ka sani cewa a lokacin da kake browsing da kwamfutanka, akwai wasu lambobi da muke kira IP address, waɗanda waɗannan lambobin da ka gani su ne lambobi yanda ka san lambobi tamkar lambobi na gida. Yanzu misali idan na dawo akan browser ɗina, idan na dawo akan browser ɗita kamar haka, sai na ce to ni zan buɗe browser ɗina kamar haka ɗin nan. To a yanda na buɗe browser ɗin nan, me zan rubuta? Sai in ce "my IP address". Na rubuta, ka gani ya buɗe. Sannan sai in ce in danna wannan link na farko wanda aka rubuta "What is my IP address?" To wannan yana so in nuna ma cewa fa ko da waya kake yi ko da kwamfuta kake yi, kowa da nashi. Dan duk wata device, duk wata waya, duk wata kwamfuta, IP address ɗinta daban suke. Yanzu idan ka dibi IP address nawa shine 200 90 96 234. Ka samu takarda ka rubuta waɗannan, domin zan nuna maka yadda za a yi in hitar da ita daga inda nake wannan magana. Yanzu a yadda nake a nan da kwamfuta ta akan wannan IP address fa, ina mai sanar da kai cewa fa a yanzu ina kan IP address ɗina na Najeriya da layi na, gashi kana gani, na MTN dai da kaza da kaza, gashi nan a Imo, a Owerri, a Nigeria country da dai sauransu. To yanzu a yanda ka taya ka buɗe wani tool, sai ka ga cewa fa to tool ɗin nan da ka taya ka buɗe kana ganin wannan error ɗin, kamar irin wannan ɗin da kake gani da wani abokin aiki mai ke tambayar mu cewa yana ganin irin wannan error a wasu tool, ko in ce a wannan tool ɗin na phone service tool, check your internet connection, kuma kana da connection mai kyau. Sannan details socket error, a kamar dai haka da kake gani, duk wani abu da yake baka wahala internet idan har ya ki buɗewa, idan ka duba ka ga cewa lokacin agogon ka sai ta yake, ka duba ka ga cewa kuma kana da data, ma'ana Starlink gare ka, data gare ka, mega gare ka, to mahita ɗaya ne ka hidda IP address ɗin daga cikin ƙasa. Duk da dai wannan kada ka yi amfani da ita domin yin muggan aiki. Ni dai na koyar da ne haka ɗin ne domin mu ɗan kaucewa wani abu, amma ka sani kada ka zo ka riƙa wuce gona da iri, domin irin waɗannan ayyuka idan ka ce ka wuce gona da iri suna iya saba ma doka ta ƙasa da ƙasa. To abin da za ka yi shine akwai wani tool wanda muke kira da Turbo VPN, wanda a cikin wannan group na Telegram idan ka koma can a baya za ka gan shi. Injiniya kuma Yusuf Alhassan, idan ka duba wannan shine tool na Turbo VPN. Idan ka zo ka danna download, ko da waya kake yi ko da kwamfuta, idan dai kai downloading. Kuma ina son yi amfani da wannan damar domin sanar da duk wani injiniya cewa ni duk wani tool da za ka ga na baka, ko wani file, ko a WhatsApp ko a Telegram ko a Facebook, to kamar ma tambaya ta cewa wai wannan a waya yake, wannan kawai na kwamfuta ne, ka cire shi ka kai a kwamfuta ka kasa, ba sai ka tambaye ni ba. Irin abun nan da masu yin exchange kuɗi suke cewa ka daina tambaya ta ina online, da dai zaran kaga alamar green to kawai ina online, ba sai ka tambaye. To ni kaina da zaran ka ga na baka tool wani EXE setup, to ba sai ka tambaye ni ba wai na waya ne ko kuma na kwamfuta ne.
Yawwa, kawai na kwamfuta ne ka je ka saka. Idan ka zo ka danna save as, idan har a kwamfuta yake, in kuma a waya yake, ka je ka duba a cikin document ɗinka na WhatsApp, za ka gan shi. Bari in zo in ajiye muku shi tare da ku ku gani, in ajiye a desktop, sai in zo in ce save. To ni da yake already ina da shi kuma ni na bada shi, na haka din ne domin waɗanda WhatsApp ɗin su take akwai kwamfuta kawai su fahimta. Da dai na san ba wani abu ne wanda za mu kasi ba, abu ne wanda zan ciwa cikin sauƙi tun da dai ajiwa ne. Bayan ka je ka aji, shine wannan setup ɗin wanda zai zo, wanda bai wuce MB duka nawa ne ma. Kawai kana zuwa ka danna, zaka ga ya yi ma installing. To ni da yake ina da shi kuma na danna ya installing, gashi nan. To kana danna ya buɗe huskar tashi dai haka za ta buɗe ma kamar haka. Idan huskar ta buɗe ma kamar haka, idan ka duba VPN ɗin nace lambobin da nace ɗazu ka rubuta ka aje, domin yana so in nuna ma bambanci da kyau. Idan kuma baka rubuta ka aje, bari in sake komawa domin mu lalabo su, domin ka ga abin da nake nihin in yi a nan. Idan na dawo nan a wajen wata ma IP address, za ka ga lambobi na su ne daga ƙarshe dai muna da kamar 234, ka gani? To 234 dai kawai zan riƙe saboda yanayi, lambobin suna da yawa. To idan na zo na inda an ce tap to connect, yanzu ina so in hidda IP address ɗin kwamfutar ne gaba ɗaya daga Najeriya, wanda sai yanzu in danna tap to connect kamar yadda kake gani kamar haka. Yanzu yana kan connect, ka gani? To yanzu nan a duk lissafin da zan yi, ita wannan kwamfuta nawa lambobinta na IP sun hita daga ƙasar Najeriya, daga Imo, daga Wuri, sun koma a Amurka. A ina? A United Kingdom, shine a London. To idan ka duba kuma a cikin wannan ƙasashen, kana iya koma Australia, kana iya koma Canada, Germany, Netherlands, Singapore. To amma abin da ke so kula da kyau, duka wannan ƙasashen kyauta ne zaka iya koma kamar da IP address ɗinka. Sannan wannan kuma tool ne wanda ba sai ka biya ba, kyauta ne. Algeria sai aka ce BIP, Angola aka ce BIP, Argentina da Bangladesh duka sai ka biya. To amma ɗalibi, me kake da irin wannan ƙasashen? Na tabbata dai waɗannan ƙasashen da aka baka kyauta sun isa duk abin da ya kamata, kamar yadda ƙasashen da misali idan har tool ɗin da kake amfani da shi an hana aiki da shi a Najeriya, sai kana iya mai da shi a United Kingdom. Idan United Kingdom sun hana amfani da shi, akwai United States. Idan United States sun hana amfani da shi, akwai Singapore, Netherlands, Germany. Duka da wannan ƙasashen ba a ce a hana ba, sai ka zaɓi duk inda ka ga yayi maka. Amma ni kawai ina zuwa ina bari ne a United Kingdom ne, in danna kawai, in danna connect, shikenan, in je in sha haraka ta kawai, in yi duk abin da zan yi. Saboda akwai lokacin da wani website ma idan zaka shige shi a Najeriya ko Niger kamar da Ghana, ba zai barka ka shiga ba. Da haka abin da zaka yi a nan shine sai ka zo nan, sai in sake dawowa browser ɗita. Idan ka kula da kyau, a yanzu har yanzu dai ina nan akan IP address na Najeriya, sakamakon ban yi refresh ba. Yanzu ka kula da kyau, IP address ɗina a yanzu yana 102 90 96 234. To don haka a yanda na zo na yi refresh saboda in koma sabon IP address ɗina, kamar na ɗauki kwamfuta ta na kai London kenan, na ƙetare boda. Zan danna refresh kaga abin da zai faru. Yanzu ni danna refresh, idan ka duba za ka ga cewa IP address ɗina ya koma 165.22.17187, ina a London. To yanzu da yake cewa fa wannan tana kunne, to haka sani duk abin da zan yi da kwamfutar nan ta nemi lissafin cewa ina a United Kingdom ne, ma'ana a London. Ina fata an gane. Da haka duk wani tool da ke baka ciwon kai wanda baya buɗe a ƙasar da kake, wannan dubara ita za ka yi mishi. Ina fatan an gane. Saboda akwai lokacin da wani abu zai iya rikita ka kasa gane. Kai kana da network, lokacin kwamfuta ka shirye yake, amma kuma connection ɗinka ya ƙeta. Da haka bari in sake kashe ita wannan Turbo VPN domin mu ga abin da muke ni. Duk dai abu guda na sake maimaita, ina so ne a gane. Kamar maganar da nake kuma a yanda na yi darasi ba gane ba, to kana damar da zaka aji tambaya ka kai tsaye. Ku riƙa aji tambayar ku a ɓangaren discussion na Telegram. Akwai lokacin da a WhatsApp mutane sukan yi min yawa, ba na iya biyan buƙatar kowa a WhatsApp. Yawanci idan har kana da wata tambaya, zai yi kyau idan na aje bidiyo ka yi ƙoƙari abin da baka gane ba ka aje tambaya. Kaga waya Allah, akwai wani mai irin wannan matsala. Akwai lokacin da zaka yin tambaya ma dan kai ba ko dan wani naka. Yanzu idan ka duba 168.277.174.178 shine IP address in London. To yanzu zan zo in rufe ita wannan VPN wadda ta yadda kwamfuta ta daga Najeriya zuwa London. Dan haka zan danna, kana danna a kare shi, ka tsaye da shi. Da haka bari in yi refresh domin ga abin da ku kalla da kyau gani, kalla da kyau. Daga 165 ɗin nan na yi refresh. Da haka na koma IP dina na Najeriya, wanda idan ka koma baya za ka ga cewa ina a London.